Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Dahiru.
Dogo. Ina da ka azabure ne
Ka dole ka bar ni a zaburi. Da ba na gaya ma in ba za ta yadda da wannan maganar ba.
To, kaji?
To hasali ma maganin zubar da shi ce.
Ka san wata ba ta san wata ba. Yanzu da kanka za ka yi.
Kai, za ta amince ta karɓa kuwa? Ka tuna fa da abin da ne wa Ladidi ba.
Zai hana. Ai ka san wata ai bata san wata. Ai kusa da kisisina za ka je musu. Ka nuna ka fi kowa ƙaunarsu. To wannan shi ne abin da zai baka dama ka cimma burin.
Allah,
Wannan shi ne.
Kai,
A tsaya na.
Mal da kana da tunani mai kyau.
Allah wallahi. Wannan shi ne kawai magana. Yayi wallahi. Ai shi wallahi. Ai shi na dan.
Ladidi, ya kika ji da haƙuri?
Allah haƙuri, mun gode Allah.
To, kuma na ji wannan ɗan uwan naku na ya toye muku haƙƙi.
Na toye. Ai shi abin duniya ya damu. Wallahi abin duniya shi ya damu.
To shi me yasa yake irin wannan abu?
To ai sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina zaki da Allah. Wani Allah dawo, ina zaki? Ha? Tsoron ce da Allah. Da Allah to zan shi mahaukaci ne me? Kin ga kina ga wani mahaukacin? Wallahi ba ruwan shi shi. Ba abin da yake yi. Jira ki ga abin da zai yi. Ba ga shi nan tahowa ba, ai zai taho. Za ki ga wallahi ba abin da yake. Dan Allah dakata ki saurara. Ai wani ki daina abin da kike yi. Ba abin da zai yi. Ba abin da zai yi na ce ya.
Mahaukacin banza. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Umma. Ina wuni?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Na gajiya.
Dogo, ya gida?
Lafiya lau wallahi umma.
A'a, ikon Allah.
Ya jiki? Umma.
Ciki da sauƙi Malam Dogo. Yau kai ne a cikin gidan namu?
Wallahi kin gani abubuwa ne ma suka ɗan yawa saboda na ji baki da lafiya na ce to bari in zo in duba ki.
Amma ko ka san rabanka da gidan nan tun rasuwan malam?
Haka ne. Gaskiya ne, haka ne. Amma ai yanzu komai ya wuce umma. Tunda har na dawo na gane kuskure na umma. Ai ba wani abu ba ne ba. Yanzu ma ji ne an ce baki da lafiya. Shi yasa na taho in duba ki. Yawwa. Sannan kuma ga magani na to miki da shi, ki samo ruwa wanda za ki jiƙa ki dinka amfani da shi. Da ruwa ake jiƙa shi, in ya jiƙu sai a shanye.
Shi maganin ya za a yi da shi?
Shi wannan in kika kwance kika damƙa a kwanan sha da ruwa sai ki zuba, in ya jiƙu sai ki sha. Shine yadda ake masa shi wannan.
To, da ruwa.
Da ruwa.
Sai dai kuma gashi cikin gidan namun ma ko ruwan ba mu da shi.
Babu ruwa?
Wallahi gidan nan Malam Dogo babu ruwa, kuma kaga abin da za a sayi ruwan ma babu a cikin gidan nan, ka san halin da muke ciki.
Gaskiya ne. To yanzu ga 1000. Sai zan baku In Allah ya sa an sami mai ruwan sai a siya. Kuma sannan a ba komai wallahi, ai yi wa kai ne umma. Kuma sannan duk abin da ba ku da shi sai a sanar da ni insha Allah bayar a kawo. Yawwa, ba ku. Sai an jima zan tafi. Sai an jima. Sai an jima.
An gode.
Yawwa, sai an jima.
An gode.
Haba tawan, ki kwantar da hankalinki kamar tsumma a randa. Ni yanzu na zama naku. Ba wani abu wallahi. Kin ji ko? Yawwa, sai an jima.
Yar malam, yar malam, yar malam, yar malam.
Baka banni da su. Na ishe su. Ko? Muna gani za ta haihu? Wallahi ba zan bari ba.
Mu kan ba mu san abin da za ta haifa ba. In ta haifi namiji kaga mun faɗi.
Mun faɗi?
Ƙwarai kuwa.
To ba sai ta haihu ba? Na fa ba ta magani tana sha cikin zai
Alhamdulillah. In ko cikin nan ya zube kaga mu mun hai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Saboda haihuwar ɗa namiji in dai ta riga ta haifi ɗa namiji shikenan duk abin da muka tanada ya rushe.
Ƙwarai kuwa.
Mama, to kin yadda da shi?
Ladidi kenan. Kina gani fa ya rusuna kuma ya tausaya mana. Kina gani har ₦1,000 ɗauka ya bamu.
Mama, kar ki manta da karin maganar ki fa.
Mutum mugun ice. In kika duba kika gani Ladidi, ai ya rusuna kuma sannan ni a nawa lissafin ya zubar da makaman shi. Kuma iya daina abin da yake yi.
To mama, ni dai ba zan yi jayayya da ke ba. Allah dai ya bayyana gaskiya. Abin da kawai zan ci kenan.
Amin Ladidi.
Yaya. Yaya. Na ganka haka ne.
Wallahi Allah, wani abu ne ke damu.
To yaya kuma me ke damun ka haka?
Yarinya da yake baki labari.
Eh, na gane ta.
Wallahi ta nake tausayawa.
Yaya kenan. Kana tausayin ta ko kuma rashin ta kake yi?
Ke Allah ba magana so bace. Yarinya ina tausaya mata ne saboda halin take ciki a hannun karɓar kanta.
Ko kai yaya mai naka a ciki?
Kamar ya mai ruwa na. Yaron ne na ƙwace ta daga hannun wani yayin ta yana nema ya zalunce ta. Ya zo daidai lokacin zai da na maki shi ya faɗi. Ba da ba haka ba, wa san illar da zai mata. Wannan kawai shine abin da yake damu.
Kuma kana da gaskiya. To Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
Allah taimaka mana. Ina za ki je?
Haba kai na zo nema.
Dama na ce zan dawo. Je ki kawai zan tawo, dama yanzu nace shirin tawo. Mu je ma dai.
Idi, ina jin ka, ina kuma sauraron ka.
Ka san abin da ya kawo ni?
Ina sauraron ka.
Na zo ne in sanar da kai cewa na san kullallar da kuke kulla da kai da ɗanka da mai gari.
Wanne irin kulle-kulle muke da ni da ɗana da mai gari?
Ai duk kulle-kullen da kake da mai gari da ɗanka kafin ni sani. Ni za ka rena hankali?
Ni ban sani ba, sai dai ka faɗa ni. Ko kuma kana so ne ka ɓata min suna da ni ɗana, kai min sharri. To wallahi Wallahi ina mai jan hankalinka, in kai da kai mun sharri, ƙarar ka zan je in kai, sai dai kotu ta raba mu da kai.
Wuri ka kai ƙarar tawa mana. Tsoron da kamar kai ya kai ƙarata, kai da baka da amfani ma a cikin jama'a, kamata ya kai annoba ne a cikin jama'a, a haƙa rami da ranka a binne ka a take. Kuma ka san da sanin na san cewa tana da ciki. Don haka idan ka kuskura da kai da ɗanka wani abu ya faru game da wannan cikin, wallahi tallahi kashinka ya bushe, na lahira ma sai ya fi ka jin daɗi.
Sai ka yi shirmen banza, shirmen wofi.
Wallahi na rasa mayin da aka yi wannan annamimi munafikin ya samu wannan labarin, amma zan yi bincike a kai. Duk wanda na san ya gaya mai irin halin da ake ciki, wallahi sai na ya zamanto cewa na san na yi maganinsa, sai na tura shi a kiyama.
Ranka daɗe, ashe duk ɓoye-ɓoyen da muke yi, ashe ya riga ya gano mu.
Wa kenan?
Soja mana.
To su waye da garin? Ba mu ne da garin ba?
Gaskiya ne.
Ni ban saba gudu.
A tsohon munafikin nan. Gashi nan ma ya to, tsohon munafikin annamimi.
Kura ya kura, baka saba gudu. Ni zaki baban kura. Kura ya kura. Salamu alaikum. Ranka daɗe.
Wa alaikum salam.
Yawwa. Allah baka nasara. Allah ƙara ma martaba. Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya da ɗaukaka. Allah Ubangiji ya baka ikon juya biranen nan. Ba ma wannan ƙauyen namu kaɗai ba, ranka daɗe.
Kai, mu za ka yi wa haka?
Ranka daɗe. Me kuma na yi?
Au, baka ma sani ba kenan. To bari ka ji in gaya ma. Wallahi duk in dai kana mana munafici a garin nan, to wallahi tallahi zan kore ka daga garin nan.
Au, to wato ranka daɗe, na fahimci sai ake shiga tsakanin mu ni da kai. Ganin ina da matsayi a gurinka, shi yasa ake so a yi mana bita da ƙulli a raba tsakanina da kai. Shi yasa kake jin wasu maganganu wanda ni ban san da su ba. Ai gafa, Allah ƙara ma nasara. Ya za a yi ma ni in yi wani abu da zai bata maka rai? Ai ba zai yi ba.
Duk abin da kake faɗa to yana dawowa kan kunne na. Zan kore ka daga garina.
Yanzu ka shiga, ka tabbatar ta sha maganin nan a gabanka. Ka zuba mata maganin nan a gabanka, ka tabbatar ta sha. Domin in fa cikin nan bai fa zube ba, wankin hula dab yake da ya kai mu dare.
Kwantar da hankalinka. Wankin hula ba zai kai mu dare ba. Zan shiga duk 'yan dabarun da zan yi, ta ɗauko shi ta sha shi a gabana.
Mama, Ladidi.
Mama, zo ki ji.
Me ne Ladidi?
Mama, ki zo ki ji ke dai, ki zo ki ji.
Ka jira ni.
Ina jiran ka.
Ai, mutanen nan kana matuƙar ƙaunar su. Ai
Ba sai ka faɗa. Ita kanta Ladidin san ta nake kuma auren ta nake so na yi.
A duniyar kirki irin wannan?
Ai dama kai yafi dacewa ma ka aure ta.
Su bai sani ba, auren zumunci ai shine daidai, kuma ni yafi cancanta da na aure ta.
Ka gan kai auren tuwon kaman ka, ai kai yafi dacewa ma dama ka aure ta.
Ne auren zumunci ai shine daidai.
Taimaka mata.